Zamo namiji. Fala tasihu imamatun nisa, shugabancin mata baya halitta, li hadisi lam yuflih qaumun wallau amrahum imra'atun. Imam Bukhari ka hadisi, manzo Allah ce har abada ba mutanen da za su ci gaba suka dora mata ta zama jagorarsu, to ba za su ci nasara ba. Saboda haka ko a gida ka ji an ce yar mace ce, kakka aure ta. In ka aure ta kuma ka shiga uku. Mijin bai iya komai, uban duk sai abin da uwar ta faɗa. To wannan ba ta da tarbiyya. Da wannan ne nake jan hankalin maluma, gwagwarmayin da ake ta yi a yanzu a ƙungiya, suka zo suka kafa Nisa'u Sunna. Sati 2 na je na yi walima, na faɗa, ƙasa ta ɗau ɗumi, suna ta shirme. Wani a nan wanda angonmu ɗaya angorogo, wani ya kira ni ya ce min, malam, shi ya tambaye shi ya ce da gaske Alburhan ya haka? Ya ce ƙwarai. Wai na ɗibi mata a mota ina kai su hotel, muna kai suna zuwa suna musabaka. To mu ƙungiya muna musabaka ne irin na mata na nesa? Ai ban tsaya ba ko iya local government ne, mu ba ma zuwa jiha. Mace ba ta wa'azi, domin wa'azi shugabanci ne. Yanzu da malam ya zo ya tsaya a nan, kaninmu ne a shekaru, malaminmu ne, hafizin Alkur'ani, ga mahaifinsa shi ne shugabanmu. Lokacin da ya zo tsaya a wannan ƙungiya, aka tura ka tafsiri na ƙasa. Tsarin kenan a musulunci. In ka tafi, kai ne wakilin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ko shugaban malaman na jiha yana nan a ƙasan ka yake, sai ran da ka dawo duk abin da ka zartar yayi. Sai sa mu malam zai tura mu sai ce tufa duk abin da za ka yi ka nitsu ko ka kira waya. Wa'azi shugabanci ne. Da mace za ta yi wa'azi, da na Aisha ta yi. Manzo Allah ya rasu ya bata shekarunta 18, shekaranta 40 a duniya bayan rasuwarsa ba ta yi wa'azi ba. Kuma ya ce huɗu nisfa dinakum inda hadhihi humaira. Wannan magana topic ne mai tsada, saboda shi muke ciki, don sun sa ƙungiyar a gaba gadangada. Kuma haƙƙi ne a kanka shugaban malamai, ka zo ka zauna a masallaci har ka gama karatu baka ɗauko wannan ba, to baka iza shugabancinka a wannan ƙungiya ba. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa radiyallahu anhu, yati ala nasi zamanun tasirul fitnatu fihi sunna, fa idza tarakta fa yuqalu qad tarakta sunna. Wani zamani zai zo ma al'umma ta, zai zo ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fitina za a ce shine sunna. In ka ki sai a ce ka ki sunna. Na rantse da Allah, nisa'us sunna ba nisa'us sunna ba ne, nisa'ul bid'a ne. Bai da asali. Ka je ka duba fatawa na Imam Al-Albani, na faɗa kuma zan ɗauko maka nuna maka shi. Al-Fauzan an tambaye shi, ga audio nan, shin mace za ta iya wa'azi ko a mata ko ta waya ko ta TV? Ya ce haramun. Ya ce ta zauna ta karanta da 'yan uwanta. Mu ba karanta da mata muka ce ba kyau ba, su ringa yawo garuruwa haramun ne, wallahi bai da asali. Kun zo kun ɗauko maganan wani malami, kun zo kun ce kaza, ta ku yi karatu ba kenan. Man kana mustannan falyastanna bi man qad mata fa innal hayya la yu'manu alayhi alfitan. Ka je ka duba wannan maganar da suka yi a lokacin, suka ce in za ka yi koyi ka yi da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, wanda su za ka ɗauka. Amma wanda ake wannan ƙarni zai iya faɗa yanzu ya sake juya maka. Wanda aka ɗauko wani malami ya ce ai malam wane ya ce wa'azin mata yana da kyau. Malam wane karatu yayi, nima shi nake yi. Ban ce maka ni malami ba ne, amma karatu yayi shi din, nima ita nake yi. Littafi ya buɗe, nima haka. Amma su waɗancan Allah ya tsarkake su, Annabi ya tsarkake su. Ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Annabi ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. An tsarkake su. In ban da su kowa zai iya faɗin son zuciyarsa. Saboda haka nisa'u suna nisa'ul bid'a ne, bai da asali a musulunci. Ku gane wannan karatu, bai da asali a musulunci. Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, a fahimci wannan karatu. Mata zuwa sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, suka ce ya Rasulullah, maza sun tafi da lada, suna ta jihadi, manya-manyan lada, mu me za mu je mu samu lada irin na mazaje?
Ya ce ku zauna a ɗakunan mazajen ku, shine jihadin ku manya manya, shine aljannan ku. Da za a yi wa'azi da ya ce kuma ku fita ku yi. Bai da asali, ba mu da lokaci na, bai da asali. Yawa, babu inda aka ce mace ta yi wa'azi. Annabi Ilyasu ya zo gari, ya zo ya zauna, ka duba annubuwatu wal anbiya, sai da ya sati 4 yana wa'azi, shine jagora. Wata mata Matta sai ta ringa ɗaukan ɗanta Yunusa, sai ta ringa bashi abinci yana kai masa. Da ya zo ya gama sai ya ce, kai, ina mahaifinka? Sai ya ce ya tafi neman abinci. Ya ce babata ne take bani. Sai ya ce Allah, ina roƙonka wannan yaro Yunusa ka bashi shugabanci. Sai Allah ya sanya shi annabi manzo mai wa'azi. Me yasa bai roƙa ma mahaifiyarsa ba? Dan mace ce. An ce bai roƙa wa baban ba dan ba shi aikin ba, sai roƙa wa ɗan. Ita baba da take ba da abinci ba roƙan mata ba. Me yasa? Dan mace ba ta wa'azi. Karantarwa matanmu suna yi. Baka isa ba ƙungiyar Izala ka zo ka ce wai mata ba sa karantarwa. Karantarwa aka ce su yi, amma ta fita ta yi wa'azi, wala bai da asali. Biɗa ce mummuna, ba ta da asali a musulunci, ba ta jagoranci. Saboda haka duk wanda ya ce mace ta jagoranci, to wannan ya ɓaci. Allah ka tsare mu. Bayan wannan